Ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Wannan karin magana yana nuni ne ga inda misali aka samu waɗansu mutane guda biyu, ɗaya ana mishi kallon wulaƙantacce, ɗaya kuma ana mishi kallon kamar mai daraja. To sai ta kai ga akwai wani abin da ake buƙata kowannensu ya samu. Da aka tashi samo wannan abin, wancan da ake mishi kallon wulaƙantacce ko ƙasashe sai ya samu abin da shi ne aka fi so ko aka fi buƙata, wato abu mafi daraja, mafi kima, mafi tsada, sai shi Allah ya ba mawa. Wancan da ake mishi kallon kamar wani jajirtacce ne ko wani fitacce ko shahararre ko wani mai martaba, sai bai samu irin abin da wancan ya samu ba. Ba kyau ake nema ga gidan gona ba, sai dai don maganin ruwa. Abin da wannan karin magana ke nufi shine ba ƙyalƙyali ake buƙata ga duk abin da ake nema ko ake so don rufin asiri ba. Abin da kawai ake so shine inganci ko ƙarko ko kuma irin tasirin abin dangane da irin buƙatar da ake so. Ba a raina maje wuya sai 'yar wuƙa. Wannan karin magana na nufin cewa duk wani abin da zai kasance mai cutarwa ko mai illa ga rayuwar mutum, kar mutum ya raina ƙanƙantan shi, kar mutum ya raina wato ƙanƙancin wannan abun, ya ɗauki matakin da zai kare kanshi daga illar wannan abun kawai. Kar ka ga guba ka ce ai wannan guban kaɗan ce, don haka bari ka ɗan lasa, wato ka ɗan ɗanɗana, za ka iya haɗuwa da cutuwar da baka taɓa tsammani ba. Ba a yin nutso a masaki. Wannan karin magana na jan hankali ne ga mutum ya kasance ya hankalta ga wuri da ya dace ya aikata wani abu, wato kowane abu yana da irin muhallin da ya kamata a aikata. Kada ka kuskura ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka ko kuma ya fi ƙarfin matsayin wurin da ya kamata a aikata wannan abun. Ka dubi ɗan daidai abin da ya kamata a yi shi a daidai wurin da ya kamata a yi shi, ka yi shi. Idan kaɗan ne, ka ɗan yi shi kaɗan ɗin a wurin kawai. Idan kuma kana so ka yi ya fi haka, to fa sai ka nemi wani muhallin da ya fi dacewa ka yi wannan abin. Ba a ɓari a kwashe duka. Wannan na ishara ne ga cewa idan mutum ya rasa wani abu, to ya sani cewa ba dole ne ya sake samun wannan abin kamar yadda yake ko kamar yadda yake da shi a da ba tun baya ba. Kamar idan dukiya ce, sai ya zo ya wata hasara ta ko musiba ta auka wa dukiyarsa, ta zo ta dukiyar ta lalace, idan kasuwanci ne kasuwancin ya taɓarɓare, to in ba wani ikon Allah ba, da wuya wannan dukiyar tasa ta dawo kamar yadda take tun farko. Ba cinya ba ƙafar baya. Ana nufin idan mutum ya samu waɗansu abubuwa guda biyu ko kuma yana tafiya da ra'ayoyi guda biyu, ana tattauna waɗannan ra'ayoyi guda biyu, to sai ya ƙi amincewa ko ya ƙi gaskatawa da guda ɗaya daga ciki. Amma daga ƙarshe sai ya nuna ya fi amincewa da ɗayan. Alhalin da ra'ayin da ya amince da shi da kuma wanda ya ƙi amincewa da shi, ko da ra'ayin da ya gaskata da wanda ya ƙi gaskatawa, wato ƙaryata, dukkansu kusan tafiyansu guda, kunnen doki suke, suna tafiya ne da ma'anoni guda. Ba daga nan take ba, wai an danna bodari a ka. Wannan karin magana na nuni ne ga inda mutum yake barin ta inda matsala take, sai ya karkata ta inda ba ta nan matsalar take ba. Yana gani kamar idan ya toshe can, to kamar ya toshe dukkan matsalar kenan, ko idan ya warware wancan matsalar, tunaninsa ya warware wancan dukkan matsalolin kenan. Alhalin ta inda ya karkata ba nan ne matsalar take ba. Inda matsalar take na can inda bai kai hankalinsa ta wurin ba. Ba mage ba miyau. Wannan karin magana ya zo ma'anarsu na tafiya kwatankwacin na ba cinya ba ƙafar baya. Misali, ɓarawo ne ya ce ai shi ba sata yake yi ba, kawai dai in ya ga kayan mutane ne sai ya faki idanunsu ya ɗauke, ya je ya saida, ya dawo wurinsu ma ya mursisi har ma a yi ta cigiya tare da shi. A tunaninsa ai shi ba sata ya ba, shi ba ɓarawo ne ba.
Kawai dai sun yi sakaci ne suka ijiye kayansu a yashe, shi kuma ya ga dama ya samu faraga ya ɗauke. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu karin magana.